Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki Allah ya saka muku da alkhairi. Idan da mai aikata wani kuskure ko ɓarna ko ganganci, Ubangiji Ta'ala Maɗaukakin Sarki kafin ran da zai mutu, Allah ya dawo gare ka, Allah ka sanya ya tuba ya mutu yana musulmi. A ‘yan uwa, mun ƙara dawowa, duk da yau karatun za ku ji shi wani iri, ba ɗan app ɗin nan ba mu gan shi ba. To za mu yi shi brief saboda yanayin da ake ciki na ɗan ƙarancin kayan aiki. Wannan karatu shine abin da zai faru a duniya kashi na uku. To muna gaya muku muna ɗan yin jumping ne domin shi Allah abin da ya ga dama shi yake sanar da bayi. Domin ku sani bayan Allah akwai ya alamu, akwai kuma wa ya alamu. Ya alamu shi kaɗai ne abin da yake sani, akwai abin da shi kaɗai ne Allah ya keɓance shi kaɗai yake iya sani. Kuma akwai wa ya alamu yana iya sanar kuma da wasu. Yana sani akwai abin da shi kaɗai yake sani, akwai kuma ilimi wanda kuma sai in shi Allah ya ga dama sai ya sanar da kai. Saboda haka wa fawqa kulli zi ilimin alim. A ‘yan uwa, da farko akwai abubuwa da yawa muna gaya muku kan masu tambaye-tambaye. To musamman abin da ya sa wata tambayan ba ma amsa ta, saboda masu tambaya mafiya yawa su suke fara haɗa malamai da ɗalibai faɗa. Saboda shi malami don sanya burge ɗalibai a ce kowace amsa sai ya ba da, musamman lokacin da mutum yake lecture ko wani abu haka. To mu abin da muna faɗa muku muna yin shi saboda neman wajahullahi, ko a ce wajahillahi, muna neman fuskan Allah ne, muna neman yarda Allah ne. To saboda haka mai neman yarda Allah baya son ya dinga ebe-ebe. Annabawan nan duka da suka zo duniya babu wanda ya zo ya zaɓe shi kaɗai ya ce a bi shi ko yi wa mutane dubara ko ce su kawo kuɗi. A'a, in ajriya illa ala rabbil alamin. Kuma kowanne ya zo zai ce fattaqullaha wa ati'un. To kan mu ci gaba da maganganun su yawa, akwai amsa guda ɗaya. Wani ce, malam, to menene amsan wani malami limami ne kuma mahaddacin Qur'ani ne na gani yana shan sigari? To kai ka halicce shi? Amsa ai mai sauƙi ce, malami yayi istighfari. Yanda kowane ɗan iska yake zuwa ya iskancin shi, malami ma yana da lasisin da zai yi. To ai malami ne ma ya kamata ya iskanci. Malami da yake kiran Allah lailan wa naharan, kuma in ya ba zai ji a zuciyar shi Allah ya saba ma ba, saboda zai maza ya istighfari. Jahili ko shi in ya ta'addanci yayi abin da Allah ya hana, har wani haka zaka ga yana yi, shi ga shege. Allah ya sa mu gane. A wanda ya saba ma Allah ya roƙi Allah, Allah zai yafe mishi. Allah ya ce illa man amana wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilillahu sayyi'atihim hasanat, domin wa kana Allahu ghafurur rahima. A dukkanin abin da mutum zai yi, Allah shine mai gafara. Kar ka gaji da neman tuba gun Allah. A ɗan ƙarashe jumping abin da za mu kawo, malamai sauran abubuwan sun ce a bar mu Allah a dage da addu'a sun kwaɓe mu. To ɗan ƙarashen abin da za mu kawo shine waja'alna minal ma'i kulle shay'in hayyin afala yu'minun. Dama Allah yana tambayar bayi, kowanne abu da ruwa ne Allah ya yi shi. Duk abin da ba ruwa ba zai yiwu ba, ko ƙasa sai ka cakuɗa ta da ruwa za ta baka abin da kake so. To saboda haka bana za a samu wata irin damuna mai ruwa wanda suke da tafki da kogi da rafuka da abubuwa, to bana fa su iya wa kansu. Saboda damunan nan ta bana za a yi wani irin ruwa wannan an ɗan yi shekaru ba a yi shi ba. Kuma ruwan tun farkon damuna za a fara shi, sannan kuma har wuraren ƙarshe, ba irin yankewar da damuna take ba. Bana za a samu ni'ima insha Allah wurare da yawa. Akwai dai ɗan wasu 'yan yanki da za su ɗan samu wahalar ruwan, amma ba su da yawa, kamar a cikin 100 a ce kashi 3 na duniya. To saboda haka akwai ruwa, sai dai akwai tsawa. Sannan cikin damuna akwai shiga ragaita na mutane, za a ƙara shan wata irin wahala ta babu. Ga abinci shugaban ƙasa yana gani ya burge bayan Allah ya sassauta, to bayan kuma a cikinsu ai ba a sanar da su Allah ba. Masallatai muke ta ƙoƙarin buɗewa, ba ma ƙoƙarin buɗe zuciyar masu sallah. Saboda haka wannan abin da muke yi, Allah da kansa ya ce inna sallata tanha, tanha tana hani anil fahasha'i wal munkari. Wato sallah in ta amsa tana hana alfasha da abin ƙi. To sallah 'yan Najeriya ina tambayan mu, musamman masu mulki. Dan Allah sallar nan taku tana ansuwa da makan da 'yan Najeriya suke zuwa masifan nan ta gagara? Dan Allah mu cire yaudara, mu dawo mu bi Allah gaba ɗaya mu. Allah yana nan a yanda yake.
Sai da haka mai bin son zuciyarsa ya bari, mu dawo mu koma gun Allah, kuma mu sanar da bayi Allah yaya Allah yake so a mishi dan a zauna da shi lami lafiya. Mu kiyaye son zuciya, in kiyaye, ka kiyaye, kowa ya kiyaye, Allah ya bar mu mu zauna lafiya. Akwai bayanai da yawa akan wannan ruwa, za mu bar shi haka, kuma ruwan zai kasance da yawan iska. Za a yi damuna da za ta kwakwashe wa mutane saman gidaje da amfani da abubuwa. Wannan karatu za mu takaita shi a nan, sai Allah ya kai mu kuma karatunmu na gaba za ku ji mu dangane da abubuwan da suka shafi shauran abubuwa na ci gaba. Allah ya sa mu gama lafiya, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da gilli da hasada. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Yawa, Allah ya raba mu da hasada da gilli. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace.